Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawa don samun sababbin wato shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Mai sauraro, barkanmu da mu da kuma sake saduwa a cikin wannan rana ta mai albarka. Labarai da mudumin su yau dai muna tare cikakken wani batu ne a kan jaruman Kannywood manya-manya wanda suka rasu, daga bisani ake tunanin cewa kashe su aka yi. To mai sauraro, muna tare cikakken wannan batu a wannan tasha ta mai sauraro. To amma kafin mu je ga batun kai tsaye, dan sauraro wannan, mun gode.
Tashar Arewa Unity TV, tashar zamani domin 'yan zamani. Domin samun zababan labarai da huɗu gudu zuwa ga wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Unity TV. To mai sauraro, samu guri ka zo na ka kunnuwanka, ga cikakken batun yana zuwa. Mun gode.
So mai sauraro, barkanmu da dawowa, barkanmu da mu da ku da sake saduwa a cikin wannan rana ta mai albarka. Labarai da mudumin su, kamar dai kullum yadda wannan tasha ta mu ta kudu saba kawo muku zafafan labarai. To ma wannan tasha ta mu ta ku mai albarka mai suna Arewa Unity TV ta leƙa wani zazzafan batu ne na batun manya-manyan jaruman Kannywood wanda suka rasu, daga bisani ake tunanin cewa kashe su aka yi. To mai sauraro, kafin mu je ga bidiyon, Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Kamar dai kullum yadda wannan tasha tamu ta kuma albarka da sabaka muku zafafan labarai. So yau ma wannan tasha tamu ta kuma albarka mai suna Arewa Unity TV ta leƙa wani zazzafan batu ne bayan gudanar da bincike da aka yi a kan mutuwar wato waɗannan jarumai da ake tunanin cewa kashe su aka yi bayan sun mutu. To mai sauraro, da cikakken wannan bidiyo a wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Unity TV. To amma kafin mu je ga batun kai tsaye, mai sauraro, ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Ga cikakkun batun. To mai sauraro, kowanne ɗaya daga cikin ya amsa kira ne bayan Allah ya kira sa, ba tare da wani tsokaci ko wani abin nan ba akan cewa wai kashe su aka yi. Kowanne ya mutu ne domin rashin lafiya. Mun gode.